Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Yanzu kuwa sai ci gaban labarin wata uwar gijiya da 'yar aikinta, wato dai labarin da muka faro tun Mande bisa rasuwar wata aiki a gidan da take aiki. Kuma bayanai da muka samu kamar yadda suka gabata suke nuna cewar akwai zargin cewar mutuwar wannan 'yar aiki fuja'atan ba mutuwa ce ta haka sakit ba. Illa dai akwai zargin cewar sai da aka lakaɗa mata duka sannan ta rasu. A baya dai Freedom Radio ta zanta da wata ƙaramar yarinya wacce ta shaida mana cewar tare suke aiki da marigayar a wannan gida, ƙarƙashin wannan uwar gijiya tasu. Wannan yarinya ta bayyana cewar akan idanunta uwar gijiyar ta lakaɗa wa 'yar aikin duka, duk da cewar ba a yi a gabanmu ba, balle mu tabbatar. Amma ita wannan yarinya ta yi bayani dalla-dalla kan yadda dukan ya kasance.
Ta ce in ɗauko mata taɓarya, na ɗauko mata taɓarya, ta ce in ɗauko ni mata muciya, ta ce in duke ta, na duke ta, na kasa duka na ji tausayin ta, na ƙyale ta, na koma kicin. Sannan ita kuma ta dinga dukanta, ta dinga dukanta, sannan ta sa mata ƙarfe, ta caka mata shi a gabanta.
Cikin ikon Allah filin Inda Ranka a yau ya nutsa da bincike, inda muka gano cewar bayan rasuwar wannan 'yar aiki an kai ta asibiti. Daga asibitin ne kuma aka shigar da 'yan sanda, su kuma suka fara bincike. Daga nan ne ma aka mayar da maganar shelkutar 'yan sanda ta Bompai. A bayanan yarinya da muka kawo muku dai ta bayyana cewa an lakaɗa wa abokiyar aikin ta ta duka, har ma kuma an gayyace ta ita da kanta ta yi dukan, kuma ta fara ta ji tausayi ta kasa. Ta ce bayan dukan ma an caka mata wani ƙarfe a maƙarfafa. Mai sauraro, ba fa a gaban mu aka yi dukkanin waɗannan ba, illa dai muna kawo muku abin da waɗanda suka yi alaƙa da gawar suka shaida mana. Sauran batun fayyace gaskiya kuma yana hannun mahukunta. Gidan mai unguwa dai a nan ne aka wanki wannan gawa, can ma na ƙarasa na samu wasu mata da suka taimaka wajen wanke wannan gawa. Waɗanda su ma dai suka ce sun ga manya da ƙananan tabbai a jikin wannan gawa ta yar aiki.
Suna nan Malkai da Shehu. Mun ga ciwo a goshinta alamar duka. A bayan ma kuma da yayya kushi tsohon ciwo. Kuma a fuskar ta ba da ciwo abin da magani kenan. Akwai ɗinki a nan matse matsin wuyan na kafarta cinye ta ba sabon ɗinki ne kuma. A gaskiya ban ma kiwon mage, kuma mage ma ai da wuya ce kaman inda muka gani a cikin yarinya.
Aisha Ibrahim da ni aka yi ga ciwo a fuskarta, sai wannan kuma na cinyarta, wannan dai ɗinki ne ba mu sani ba, ƙarami haka.
A nata ɓangaren rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da cewar haƙiƙa marigayi yadda ta rasu, kuma sun gayyaci ita uwar gijiyar tata da wacce ta haɗa ta da yar aikin. Kakakin rundunar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce suna ci gaba da bincike kuma ba za su saurara ba ga duk wanda aka samu da hannu.
Ita wannan matar gidan tana hannunmu a nan babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda tuni an gurfana akan bincike. Mun fara tattara bayanai da shaidu wanda insha Allah za su taimaka mana da yardar Allah kamar yadda muke gudanar da ayyukanmu. Ko shakka babu duk wanda aka samu a hannu a rasuwar wannan matashiya da ko shakka babu doka fa za ta yi aiki a kanta. Dan za mu gudanar da bincike na kwakwaf wanda yanzu mun tashi a tsaye haikan na ganin cewa an gane gaskiyan abin da ya faru. Yanzu haka a cikin ikon Allah mun kusa kammala bincike, wanda kamar yadda na faɗa mun kammala bincike za mu gurfanar da mai laifi a gaban kotu idan har akwai burbushin laifi a ciki.
Masauraro, yau ma nan za mu dakata da wannan labarin, amma a tara a shirinmu na gaba don jin ci gaban yadda lamuran ke kasancewa.
Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.